Ko makiyinka ne ya mutu, abun mamaki ya tabbata akan mutum yana murnan mutuwan wani, saboda kai ma da ka mutu. In wani ya mutu, kai da ka dawwama ne? Ba za ka dawwama ba.
Masu sauraro, kafin karatun ya ci gaba, ga wasu abubuwan da ba ku sani ba game da tarihin Dr. Idris Dutsen Tanshi. Tun bayan rasuwar Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, 'yan Najeriya musamman Musulmai ke faman yi masa addu'o'i, neman masa gafara da kuma yin tambayoyin sanin haƙiƙanin wane ne marigayi. Kazalika an haifi Malam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi a garin Gwaram da ke ƙaramar hukumar Alƙaleri a jihar ta Bauchi a shekarar 1957. Marigayin ya yi doguwar jinya kafin rasuwar tasa da ya yi yawon neman magunguna a ƙasashen da suka haɗa da Saudiyya, Indiya. Sheikh Tanshi ya rasu ya bar mahaifiyarsa da mata uku da kuma yara 32. A ɓangaren ilimi kuwa, Sheikh Idris Abdulaziz ya kasance mutum mai son neman ilimi, musamman bincike. Ya ƙware a fannin shari'ar Musulunci, inda ya yi digirinsa na ɗaya da na biyu da kuma na uku a fanni na shari'a. Ya halarci Jami'ar Madina, Sudan da kuma Jos da BUK da ke Kano, sannan kuma ya yi wasu kwasa-kwasai. Daga fitowar alfijir har zuwa faɗuwar rana babu abin da malam yake yi idan ba harkokin ilimi ba, walau bayar da ilimi ko kuma yin bincike, inji Injiniya Abdullahi Muhammad. A faɗin gaskiya kuma, Injiniya Abdullahi ya ce mutane ba su san haƙiƙanin halin malam ba, shi mutum ne mai son faɗin gaskiya kuma ba ya ɓoye-ɓoye. A duk lokacin da ya karanta wani ilimi ko ya fahimci al'amari, to zai fito ya faɗe shi ba tare da nuƙu-nuƙu ba. Dangane kuma da yadda jama'a ke kallon malamin a soshiyal midiya, Injiniya Abdullahi ya ce duk wannan hargogin da jama'a ke gani ana yi a soshiyal midiya ba haka malam yake ba. Idan ka ga malam ya yi ma mutum faɗa, ko ka tabbatar sai bayan ya nanata yi masa magana har sau uku. Sannan kuma akwai wani abu, idan malam ya yi maka magana ko kuma kuka samu saɓani ta fahimta, to ka tabbatar da zarar ya faɗi ra'ayinsa, to wallahi wannan ya wuce, ba ya riƙe mutane a ransa, inji makusancinsa. Ya ƙara da cewa malam mutum ne mai sauƙin kai, amma sai ka matso kusa da shi za ka gane. A ɓangaren sana'a kuwa, Injiniya Ayuba ya ce saɓanin malamai mafiya yawa da suka mayar da malanta sana'a, shi marigayi Sheikh Dutsen Tanshi ɗin ɗan kasuwa ne, yana noma sosai, domin daga safe har lokacin da zai bayar da karatu malam yana gona, sannan yana da makarantu da firamare da kwalejin ilimi a Bauchi. Mai sauraro, duka a nan muka samu muka ɗan kawo muku ɗan taƙaitattun labaran nashi, amma daga ƙarshe za mu faɗa muku yadda aka gudanar da jana'izar Dutsen Tanshi idan bidiyon ya zo ƙarshe.
Ko makiyinka ne ya mutu, abun mamaki ya tabbata akan mutum yana murnan mutuwan wani, saboda kai ma da ka mutu. In wani ya mutu, kai da ka dawwama ne? Ba za ka dawwama ba. Hiya suddatun yud'a ilaiha al-ajfala kullul wara min muz'inina wa murradi mal mar'u illa ibn sara wa law irtaqa ufqa as-sama'i bi sullamin lam yakludi. Ta bar wani mutuwa a sararin samaniya, ta kamo shaho ya faɗo ƙasa. A doron duniya bata bar komai ba, la tubqi wala tazar. Ko babban mutum, ko kaskancacce, ko ƙarami, ko maɗaukaki, ko mai mulki, ko attajiri, ko talaka, babu wanda mutuwa ta bashi. Hal aksarat an zidaha in hawilin li hawilihi. Ta bar mutum mai wayo, duk wayanka ba za ka gudu ma Allah ba. Aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Shi yasa Annabi ya ce na bar muku wa'azi guda biyu, ɗaya ya fi ɗaya, ɗaya mai magana ne, ɗaya mai shiru ne. Wa'azin farko shine Alƙur'ani, wa'azi ne. Allah yana faɗa mana a cikin Alƙur'ani: alam nuhlikil awwalin summa nutbi'uhum al-akhirin kazalika naf'alu bil mujrimin wailun yawma idhil lil mukazzibin intaliqu ila ma kuntum bihi tukazzibun.
In ɗaliku ila zillin zi salasi. Gashi nan Allah yana faɗa mana babar kowa ba a cikin Alƙur'ani. Yana faɗa wa manzon Allah, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. A cikin Alƙur'ani yana faɗa mana abinda hatta mafi girman sarkin da ba a yi irinsa ba a duniya, Sulaiman, wanda ya mulki duniya ga baki ɗaya, ga mutuwansa nan yana zaune a kujera ya mutu. Aljanu suna ta wahalan gina masallaci, sai kawai suka ga sandansa ya faɗi. Suka ce, ah, sandan na faɗuwa, sai suka gane mutuwa yayi. Yayi shekaru da mutuwa, masu tsaban tsoronsa ma ba su ma san ya mutu ba. Ga su Zulkarnain al-Iskandar al-Makduni, idan ya tabbata Iskandar din ne Zulkarnain, wanda ya tafi masharik al-ardi da magharib al-ardi, wanda an bashi dukkanin inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. Komai sai da aka bashi sabab din wannan abu. Kulli shay'in fa a duniya, duk wani abun da kake tunani na taskiri an yi taskirin sama. Khidir an ce har ma'ul hayat ya sha. Ma'ul hayat wani ruwa ne akan dutse wanda aka ce waliyai suna maganan wannan ruwan, wanda wannan ruwan yakan iya sa mutum ya rayu a duniya sai lokacin da yake so ya mutu ya mutu. Yana ga Algazali ya kawo cikin littafinsa Maqamatul Ulama Bayna Yaday al-Khulafa'i wal Umara. Amma ha ina al-Iskandarul Makduni? Ina, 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 ina? A wani abu rudi ne kawai, rudi ne kawai a cikin duniya.
Yi jana'izar fitaccen malamin addinin Musuluncin nan na jihar Bauchi, Sheikh Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi, da misalin ƙarfe 10 na safiyar Juma'a a birnin Bauchi. Dandazon al'umma ne suka halarci taron jana'izar tashi da aka gudanar a masallacin Idin Malamin na Games Village da ke birnin Bauchi. Sheikh Dutsen Tanshi dai ya rasu da misalin ƙarfe 11 na daren ranar Alhamis a gidansa da ke Bauchi bayan fama da jinya. Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da sauran manyan malamai tuni suka fara aikewa da saƙon ta'aziyya tare da alhinin mutuwar malamin. Ku daure ku danna mana alamar subscribe domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sanin dukkanin abubuwan da suka shafi Musulunci da musulman duniya baki ɗaya.